يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu mu da sauraronmu, ina ƙara muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka mai taken ibada da hukunci a gidan wannan talabijin mai albarka, gidan tibin Wisal Hausa TV. Yan uwa, idan ba ku manta ba, bayanan da su gabata muna bayanai ne game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi, har inda muka shigo kai tsaye hukunce-hukuncen da suka shafi azumin watan Ramadana. Muna cikin bayani akan hukuncin mutumin da watan Ramadana ya shigo kuma ya zama yana yin azumin amma baya sallah. To menene hukuncin ainihin azumin shi? Shin Allah zai karɓi azumin ko ba zai amsa ba? Mun fara bayanai sai lokaci mana halin nasa. Muka yi alkawari idan Allah maɗaukakin sarki ya sa muna da ragowar rayuwa a wannan shiri, insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a rayuwarmu, ya gafarta mana zunubanmu. Allah maɗaukakin sarki kar ka kama mu da laifukanmu ko kuma laifukan wato wawaye daga cikinmu. Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta yin azumin watan Ramadana a wannan lokaci. Watan ya shiga, al'ummar musulmi sun tashi da azumin, amma sai kash aka yi rashin sa'a, wani gashi yana azumin baya sallah. To kamar yadda muka gabatar a shirin da ya gabata, ana jin tsoron ya kafirta saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba sa ganin wata ibada da mutum idan ya bata zai zama kafiri sai sallah. Kamar yadda babban tabi mai suna Abdullahi bin Shaqiq yake faɗa, Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama. Ya ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babu wata ibada wadda suke ganin barinta yana kafirtar da mutum sai sallah. Su kuma wannan fatawa na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta ginu ne akan hadisai mabambanta. Na daga ciki akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Manzo Allah ya ce alƙawarin da ke tsakanin mu da tsakanin su su waɗanda ba musulmai ba shine sallah. Duk wanda ya daina sallah ya kafirta. Allah ka tsare. A wani hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa baina rajuli wa baina shirki wal kufri tarkus salah. Bambancin tsake tsakanin mutum da a ce mishi kafiri ko mushriki shine sallah. Don haka duk mutumin da baya sallah ya kafirta. Amma idan muka ce baya sallah, muna nufin baya sallah kwata-kwata, ba wai yau yayi sallah gobe ya ƙi ba. Wanda yake yi yau ya ƙi ba a ce mai kafiri, ko kuma zai asuba ya ƙi yin azhar, ya yi magariba ya ƙi yin isha'i, ya yi la'asar ya ƙi yin azhar, wannan ba a ce mai kafiri. Suna wannan fasiki mai saɓan Allah. Amma kafiri shine mutum da ya fada cikin hatsarin ɗayan biyu. Hatsarin farko ya zama ya ce sallah ba dole ba ne, wannan ya zama kafiri. Ya zama ya san sallah dole ne amma baya yi kwata-kwata bilkulliya. Domin haka Annabi ya ce faman tarakaha, in aka ce tarakaha ai tarakaha bikamiliha, gaba ɗayanta baya yi kwata-kwata, to wannan ya kafirta. Allah ka tsare. To shikenan, gashi baya sallah amma kuma yana azumi. To yaya hukuncin ainihin azumin shi? Malaman musulunci, Allah maɗaukakin sarki musu rahama, suka ce duk mutumin da ainihin baya yin sallah alhali yana yin azumi, to shi wannan ainihin azumin shi ba karɓaɓɓe ba ne, Allah maɗaukakin sarki ba zai karɓa ba. Allah maɗaukakin sarki ba zai taɓa karɓar ibadar azumi ba ga mutumin da ya kasance baya yin sallah. Malamai suka ce Wa ala hadha fa in sama al-insanu wa huwa la yusalli fa sawmuhu mardudun ghairu maqbul. Duk mutumin da ya kasance yana yin azumi alhali baya sallah, to azumin shi wato an mayar masa, Allah ba zai karfa ba, Allah ba zai karɓa ba. Wala nafi'a lahu inda Allah yawm al-qiyama, kuma wannan azumin ba zai taɓa mishi amfani ba ranar tashin alkiyama. Shi yasa abin da aka sani ga musulmi shine yana yin azumi kuma yana ainihin yin sallah. Me isa aka ce Allah ba zai anshi ainihin azumin shi ba? A to mutumin da yake asali kafiri don baya sallah kwata-kwata. Ina fatan yan uwa za su bambance tsakanin ainihin wanda baya sallah kwata-kwata da wanda yake wasa da sallah, yau yayi gobe ki ya ki. Ba shi muke magana, muna magana ne akan wanda baya sallah kwata-kwata. Kuma alhamdulillah karanci ake samu a cikin al'ummar musulmi wanda baya yin sallah kwata-kwata, sai wanda kuma shaidan ya riga ya mishi rawanin tsiya. Amma in dai mutum musulmi na cikin al'ummar musulmi, sai dai a same shi da ainihin sakaci, yau yayi gobe ya ki, ko ya jinkirta ta akan lokacinta. Amma idan aka yi rashin sa ya zama baya yin sallah kwata-kwata, to wannan ko da ko mahaifin shi ne limamin garin, sunan shi kafiri. Ko ya yi azumi, Allah maɗaukakin sarki bai ansa. Allah ka tsare mu. Gaba ta gaba wadda muke so mu tattauna a cikin wannan shiri game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi, akwai hukuncin wanda yake yin azumi yake yin sallah amma a watan Ramadana kaɗai. Bi ma'ana baya sallah sai watan Ramadana in ya shigo sai ya dinga yin sallah. Wannan kuma suna nan da yawa a cikin al'ummar musulmi, sai wanda Allah maɗaukakin sarki ya tsare. Ya Allah ka samu a cikin waɗanda ka tsare. Mutum nawa ne kake ganin shi a unguwa, duk wata harka da shi ake yi, amma ba ka taɓa ganin shi a masallaci ba? Amma kuma don rashin kunya, Ramadana na shiga sai gan shi a masallaci, wani ma a sahun gaba, wani ma inda ladan yake zama nan zai zo ya zauna. E dole ya zauna a gurin don bai saba, bai san nan gurin ladan ba ne. Duk da dai a musulunci ladan bai da guri na musamman, amma a ɗabi'ar masallatai za a ga mafi yawanci ladan yana bayan liman ne kai tsaye. To shi wannan tunda baya sallah, zo ta da ya zo sassafe yana gaba sauri ya faɗo masallaci sai ga ya zauna a nan. To wannan ba daidai ba ne. To menene hukuncin mutumin da baya sallah kwata-kwata sai idan Ramadana ainihin ya shigo? Malaman musulunci, an tambaye babban malamin addinin musulunci a Sheikh Salih ibn Uthaymin, Allah maɗaukin sarki ya mishi rama, game da hukuncin mutumin da yake yin azumi kuma yake yin sallah, amma da azumin ya fita baya yin sallah. Sai malam ya ce lalle mutumin da baya yin sallah sai a cikin watan Ramadana, malam ya ce la yakunu kafiran, ba a ce mishi kafiri. Me yasa ba za a ce mai kafiri ba? Domin shi yana yin sallar. Yaushe yake yi? Da watan Ramadana. Wane ne ake ce mai kafiri? Shine wanda baya yin sallah kwata-kwata. Amma mutumin da zai yi sallah ya daina yi, yau ya yi gobe ya ƙi, ko ya da azumi ya ƙi idan azumi ya fita, wannan ba a ce mishi kafiri. Wanda ake ce mai kafiri shine mutumin da ainihin baya yin sallah kwata-kwata. Amma shi kuma menene hukuncin shi? Wannan malaman musulunci irin su Uthaymin suka ce muna shakka game da imanin shi, domin da ya kasance mai cikakken imani to zai kasance yana kiyaye sallah kuma yana ainihin kiyaye ainihin azumi. Da haka to shi menene hukuncin wannan azumin nasa? Ana fatan Allah maɗaukakin sarki zai karɓi wannan azumin, domin ya yi azumin kuma ya yi sallah. Inda matsalar take shine sallolin da bai yi ba, to wannan kuma hukuncin su daban, Allah maɗaukakin sarki zai mishi hisabun su ranar tashin alkiyama. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya sa mu a cikin bayin shi masu tsaye da sallah, su ba da zakka kuma su kiyaye azumi da sauran ainihin shika-shikan addinin musulunci. Akwai ɗan uwan wannan wanda shi kuma azumin ne yake mishi a sha ruwan tsuntsaye, wanda zai yi azumin wasu kwanaki ya bar azumin waɗansu kwanaki. Shi kuma mai hukuncin shi, shi ma hukuncin shi yana nan a fasiki, mai laifi, mai saɓan Allah, amma bai zama ainihin kafiri ba. Da a ce shi ma baya yin azumin ne kwata-kwata, ko kuma bai yadda da azumin ba, to nan zai iya fita daga musulunci, domin ya kasance yana ganin azumi ba dole ba ne. Amma idan ya zama zai yi waɗansu kwanaki ya ainihin bari a wasu kwanaki, To wannan hukuncin shi sunan shi ainihin fasiki, saboda ya wulakantar da sha'ira cikin sha'irullah, wata alama cikin alamomin addinin Allah shine ainihin azumi. To don haka kwanakin da ya azumi ana roƙon Allah kuma ana fatan Allah madaukin sarki ya karɓa mai, amma kwanakin da bai yi su ba to za a yi mishi hisabi. To menene hukuncin idan bayan sallah ta yi, zai rama ko ba zai rama ba? Malamai suka ce ba zai rama ba. Me isa? Akwai ka'ida da muka ambata a ainihin darasin da ya gabata. Mecece take cewa? Annal ibadata al-mu'aqqata idza akharaha al-insanu an waqtiha al-mahdud bila udhrin fa innaha la tuqbal minhu. Duk wata ibada wacce take da lokaci wanda yake ƙididdigagge, Allah ya faɗi lokacin, sunna ta tabbatar da lokacin, mutum ya ƙi da gangan sai daga baya ya yi, to shi ko ya yi Allah ba zai karɓa ba. Da haka duk mutumin da azumi ya shiga yau ya yi, gobe ya ƙi, ko kuma ya yi goman farko ya huta a goman tsakiya, to idan bayan sallah ta yi ko ya yi Allah bai karɓa. Domin me? Allah maɗaukin sarki ya tsara ma ainihin wannan ibada lokaci, idan ta yi ta yi, idan ba ta yi ba shikenan mutum ya yi asara. Kamar yadda muka yi misali ne da ainihin aikin hajji, Allah maɗaukin sarki ya shar'anta ainihin kwanakin aikin hajji. Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Aikin hajji wato wasu watanni ne ƙididdigaggu. Wasu watanni su ne Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajj. To shikenan mutum ya ƙi zuwa aikin hajji, ya ƙi tafiya garin Maka a ainihin watan ainihin Shawwal, ya ƙi tafiya a cikin Zulqa'ada, Zulhajji, ya ƙi yayi. Me isa? Ya ce akwai zahama, akwai cunkoso, ni bari sai bayan watan Safar mutane sun watse ni sai in tafi in yi umarata, in wuce in tafi Mina, in kwana a Mina, sa'an nan wuce ainihin Arafat, in tsayi a filin Arafa, in kwana a Muzdalifa, in je in yi jefin shaidan, in yi duk waɗannan ayyuka. Ko ya yi wannan ya je yawon buɗe ido ne, Allah maɗaukin sarki ba zai ansa ainihin wannan aikin hajjin ba. Ko da kuwa ya yi amfani da 8 ga wata, 9 ga wata, 10 ga wata, 11, 12, 13, kwanaki 5 ɗin na aikin hajji wanda suke farawa daga ranar 8 ga wata su ƙare a 13, ko da ko mutum ya yi amfani da waɗannan kwanakin da lokutan inda ake so ya kwana, ya kwana a gurin kamar Mina, inda ake so ya yi ni, ya yi ni a gurin kamar ainihin Arafa, inda ake so ya kwana a gurin ya kwana kamar Muzdalifa, inda ake so ya tafi da hantsi ya tafi da hantsi kaman jifan shaidan ranar 10 ga wata. Amma sai ya zama bai yi su a watan Zulhijja ba, Allah ba zai karɓa ba. To haka al'amarin yake ga ainihin azumi na Ramadana. Idan Ramadana ya zo lafiyar kalau, ba matafiyi ba, ba mara lafiya ba, ba mace mai haila ba, ba mahaukaci ba, ba wanda bai sani ba, da gangan mutum ya ƙi, idan azumi ya wuce ba zai rama ba. Menene ke gare shi? Sai dai ya ta istighfari, yana tuba, don Allah maɗaukin sarki ya ware ma lokacin wato ibadar lokaci kuma ta shiga ta fita bai yi ba. Don haka bai da wani sakamako a gurin Allah illa ya nemi gafara Allah. Muna roƙonka ya Allah ka gafarta mana, ka tausaya mana. Bayan wannan akwai mutanen da Allah maɗaukin sarki yake jarabtar su da wasa da ibada gaba ɗayanta saboda dalilai kamar haka. Na farko jahilci, na biyu son zuciya, na uku sakaci da addinin Allah, ko kuma waɗansu dalilan waɗanda ba mu ambata ba. Jahilci shine mugun ciwo da mutum zaka gan shi gansame mai bai san addinin shi ba. A wannan rayuwar al'ummar musulmi tana cikin wani hali da zai baka mamaki. Ka ga mutum babban mutum ne ya kai matsayi a duniya an san shi, amma sai ga Fatiha ta gagare shi, hukunce-hukuncen addini basit ya gagare shi. Al'ummar musulmi ba ma jin tsoron mu fada cikin faɗin Allah maɗaukin sarki da yake sukan waɗansu, yake cewa kafirai ya alamuna zahiran min alhayati duniya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Duk abin da ya shafi duniya sun san shi, amma game da lahira sun rafkana. A yau al'ummar musulmi komai suna yin istifsari, suna ƙoƙarin su fahimce shi banda addininsu. Waya, idan mutum zai sayi waya, to haka kawai bai zuwa kasuwa ya sayi waya.
Sai ya tambaye mutum 20, 30 wace waya ce take riƙe caji, wace waya ce take da Bluetooth, wace waya ce take Facebook, wace waya ce take WhatsApp, wace waya ce take da intanet, wace waya ce take da kaza, take da kaza, take da kaza, don kada ya sai jabu. Gida, idan mutum zai sai gida sai ya nemo injiniya, sai ya nemo ainihin masu zane, ya nemo magina. Takalmi wannan idan mutum zai siya kullum yana neman original, amma bar da addinin mutane ba su samu da su tambaye malamai ya ake sallah, yaya ake azumi, hukunce hukunce aikin hajji duk bai shafi mutane ba. In dai aikin hajji ne mutum ya samu kuɗi ya taho. Ramadana, Allah ya kai mu watan Ramadana, sallah ya yi ta yadda yake so, karatu alqur'ani ko uku. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne ga al'ummar musulmi. To da haka sai ka ga wani ya tahi a cikin musuluncin amma bai ruwan shi da sallah, ba ruwan shi da azumi, ba ruwan shi da karatu alqur'ani, ba ruwan shi da duk wani abu da ya shafi addini. Sai ana nan yau da gobe irin waɗannan alkhairai da suka watsu, irin waɗannan gidajen talabijin masu albarka, irin gidan talabijin na Wisal, Allah ya ƙara mishi albarka, irin gidan talabijin na ainihin Sunna TV, irin gidan talabijin na ainihin African TV 3 da makamantansu, waɗanda ake karantar da addini da Hausa. Sai ka ga mutum yana kishingiɗe akan kujerar shi ko akan katifar shi, sai ya kamo tasha ana faɗin wasu hukunce-hukuncen addinin musulunci. Saboda yau nesa ta zo kusa, sai ya gane cewa fa ya fai sakaci, baya sallah, baya kaza. To yanzu ya za a yi ya gyara? To yanzu menene hukuncin shi tun da ya taso baya sallah ko kuma baya azumi kwata-kwata watanni da dama? To menene ya kamata gare shi? Yanzu ya tuba, ya gano kuskuren shi. Da Ramadan ya zo sai ya tafi Dubai ko ya tafi Ingila ko ya tafi America ko ya tafi Jamus ko ya tafi wani gari inda ba dangin iya ba na baba, babu wanda zai ce mai dan mai baka yi addini ba. Sai ma ya tafi garin da ma al'aslu shine in ka an ga kana azumi za a yi mamaki, saboda duk garin na arna ne. To yanzu kuma ainihin Allah maɗaukin sarki ya sa ya dawo cikin hayyacin shi. Shin menene hukuncin watannin da ya gabata ko kuma shekarun da suka gabata bai yi azumi ba? Shin zai rama su ko ba zai rama su ba? Shi ma wannan za mu ba shi hukunci irin hukuncin da muka ba wanda ya gabace shi. Shi ma ba zai rama ba. Mai isa kullu ibadati laha waqtun muhaddad fa akharaha al-insanu min duni udhrin bila udhrin lam tuqbal minhu. Duk wata ibada wacce take da lokaci sananne mutum ya ƙi yi, to ko yayi daga baya Allah ba zai karɓa ba. To me yake gare shi? Sai yawaita istighfari, yawaita tuba, yawaita tasbihi, yawaita ayyukan alkhairi, yana kuka, yana tadarru'i, yana kaskantar da kanshi, yana daga hannun shi, yana yawaita ayyukan alkhairi. To ana fatan Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗa cikin hadisi ingantacce, manzo Allah yake cewa Allah madaukakin sarki yana da tsananin farin ciki a lokacin da bawa ya tuba. Farin cikin da ya fi farin cikin da mutumin da yake tafiya a cikin dokar daji, ba gida gaba ba gida baya, ba abinci, babu ruwa, babu komai, face abin da ya mallaka yana kan dabbar shi, raƙumin shi ko dokin shi ko jakin shi. Akan wannan dabba suturar shi, kuɗin shi, abincin shi, abin shan shi yake. Sai ya tsuguna ko kuma ya sauka don ya huta, ya kwanta a cikin ƙarƙashin wata itaciya. Farka wannan da zai sai da dabbar shi ta ɓace, ba kuɗi, ba abinci, ba sutura, babu ruwa, babu komai, gashi kuma a dokar daji, ba gida gaba ba gida baya. Yayi nema, yayi nema, yayi nema, daga ƙarshe dai sai ya koma gindin itaciya yake shingida, yana jiran mutuwa zo ta ɗauke shi. Can farka wannan da zai yi sai ga dabbar shi a gabansa, a tare da dabbar kuɗin shi, abincin shi, suturar shi, ruwan shi, duk abin da yake buƙata. Sai ya farka saboda jin daɗi da farin ciki, yana so ya yabo ga Allah, ya ce ya Allah, kai ne Ubangiji na, ni ne bawanka. Amma saboda tsananin farin ciki sai ya ruɗe, sai ya ce ya Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Allahu akbar. Murna ta kai murna, farin ciki ya kai farin ciki, domin ya tabbatar da halaka shi ta zo, sai Allah ya tsayartar da shi. Wannan farin cikin da bawa yake yi, Allah maɗaukakin sarki ya fi wannan bawan farin ciki a lokacin da ke saba mai ka tuba. Allahu akbar. Ya Allah, ka ba mu ikon tuba.
Ya Allah, laifukan da muke yi mun san muna yi, babu wani a cikin mu face ya san akwai laifin da yake ma Allah. Ya Allah, mun san muna yi kuma kafi mu sani. Muna roƙonka ya Allah ka taimake mu wajen mu bari, kuma ya Allah ka ba mu ikon bari. Domin so da yawa mun san muna yin laifuka amma sai ga mun kasa bari. Wannan kuma yana daga cikin kusurin. Shi yasa ya tabbata a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya gama sallah cikin addu'o'in shi yana cewa Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ya Allah ka taimake ni wajen gode maka da ainihin Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika. Ya Allah ka taimake ni wajen yi maka zikiri, ambatanka da gode maka da kyautata maka ibada. To ka dinga roƙon Allah ya taimake ka wajen dagewa da ibada, kuma ka roƙi Allah ya taimaka maka barin saɓan Allah. Don malamai suna cewa wai da dagewa ga ibada da barin saɓan Allah wanne ya fi wuya? Mutumin da baya sallah ya koma yana yin sallah ne yake da wahala, ko mutumin da yake yin zina ya daina zina ne yake da wahala? Barin zina ya fi yin sallah wahala. Barin saba ma Allah wahalar shi ta fi ƙoƙarin fara bauta ma Allah. Shi yasa duk waɗannan al'amura sai mun yawaita addu'a Allah ya taimake mu akan yi mishi da'a, kuma ya taimake mu wajen barin saban Allah. Da haka duk mutumin da ya zama baya sallah shekara da shekaru har sai da bayan wani tsawon lokaci ya ji ya tuba, to shi wannan hukuncin shi a musulunci zai tuba ya ci gaba da ibada abin da ya gabata, kuma sai ya ainihin tasbihi da istighfari da neman gafara Allah. Allah ka gafarta mana. A daidai wannan gaba nake so in yi tambihi game da abin da ya shafi uwaye, musamman iyayenmu mata. Allah madaukakin sarki ya ɗaura ma mata lalurar ainihin al'ada lokaci bayan lokaci. Akwai sakaci da ake yi, sai ga yarinya ana ganta karama ce ba ta yin azumi, ko kuma ta yi yau gobe ta sha, har sai ta balaga ba a sani ba. Musamman wannan zamani na balagan 'yan mata da wuri, saboda abubuwan da ake ci da kuma abubuwan da ake kallata da fitintunu dai mabambanta. To ya kamata a matsayin iyaye, musamman iyaye mata, su dinga sa ido game da 'ya'yansu. Shin yake tana azumi ko ba ta azumi? Idan tana azumi lokacin al'ada yayi, a karantar da ita cewa idan mace tana al'ada ba za ta yi azumi ba. Idan kun bayan sallah ta yi, a yi ƙoƙari a ga ainihin ta rama wannan azumin. Hakanan su ma iyaye maza su sa ido game da abin da ya shafi 'ya'yansu, su tabbatar da suna azumi. Kar ya zama ana azumin al'ada ta zo a tsaye da azumin kuma shikenan sai a shanta ke ba za a rama ba. Da yawan 'yan mata suna nan ana bin su azumin shekara 6, 7, 3, 4, saboda me? Ba san addini ba, kuma iyayensu ba za su taimaka musu ba. Ya kamata a matsayinka na uba, ya kamata a matsayinki na uwa, ki sa wani ainihin kyauta ta musamman ga 'ya'yanki. Duk wacce azumin watan Ramadana aka bi ta bashi saboda lalura irin na mata, ta riga kowa gamawa, wato ta riga kowa ramawa bayan sallah, zan ba ta kyauta kaza. Ko kuma duk wacce ta san ana bin ta azumi, idan za ta yi taimun magana, zan sai mata lemu da ayaba da kankana da ɗan kwai da farfesu da ɗan abin da mai azumi yake buƙata. Wannan a matsayinka na baba, a matsayinki na uwa, kin taimaka ma yakki wajen kiyaye dokokin Allah da kuma rama azumin da ya gabata. Da haka duk wacce ta san ta ana bin ta azumi, to yi ƙoƙari ta ainihin rama. Amma ita tana da bambanci da wanda baya yi kwata-kwata. Wacce daman tana yin azumin amma kuma ana binta duk Ramadana, ana binta azumi 3 ko 7 ko 5 gwargwadon kwanakin hailanta, ko ya kai shekara 10, ita za ta rama. Wanda muka ce ba zai rama ba shine wanda baya yi kwata-kwata da gangan ba tare da wani uzuri na shari'a ba, shi kan ko ya rama Allah maɗaukakin sarki ba zai karɓa ba. Domin ka'idar da muke ta maimaitawa cewa aka yi duk ibadar da take da lokaci na musamman mutum ya jinkirta ta ba tare da uzuri ba. Ita ko mace mai haila tana da uzuri, domin Allah maɗaukakin sarki ya umarce ta idan tana azumi Ramadan haila ya zo mata ta aje a bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Hanna na Aisha tana cewa mun kasance idan Ramadan ya zo muna tsaida ainihin azumi, muna tsaida sallah idan al'ada ta zo. Idan sallah ta yi aka wuce Ramadana aka yi bikin karamar sallah, to sai a umarce mu da murama azumi, amma ba za a umarce mu da murama sallah ba. Kuma na Aisha takan ta ce akan bi na watan azumin watan Ramadana ban samu in biya har sai ana watan da daga shi sai watan Ramadana. Wani wata ne daga shi ainihin sai ainihin Ramadana shine Sha'aban.
Daga Sha'aban sai Ramadan, sai zama tun azumin bara ba ta yi ba har sai Sha'aban. Wannan ba laifi ba ne. Abin da yake laifi shine mutum ya jinkirta har shekara ɗaya, shekara 2 bai rama ba, don bai san lokacin da mutuwa za ta tarar da shi ba. Muna roƙon Allah ya gafarta mana, kuma Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba wanda za mu tattauna a kai shine wasu abubuwa ne ya halasta idan sun gitta mutum ya ainihin aji azumi ko ya karya azumi. Gabanin mu tattauna game da abin da ya halasta ga mai azumi idan sun gitta mishi ya karya azumi, za mu ɗan je hutun rabin lokaci don mutane sun ɗan numfasa. Da fatan kar a yi nisa da akwatin talabijin. Ina fatan a kasance tare da mu. Za mu ɗan je mu dawo. Allah maɗaukin sarki ka ƙara haɗa mu a cikin alkhairanka.